Tofa turkashi. Wasu rahotanni da ɗumi su da muke ɗauke da shi a yanzu haka, kamar yadda za ku ji masu sauraro, gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta hana sojoji yin ritaya a halin yanzu. To a jamhuriyar Nijar ɗin da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ce ta ɗauki matakin hana jami'an tsaro yin ritaya a wannan shekara ta 2025, ko da kuwa shekarunsu sun kai na ajiye aikin. Wannan matakin na ƙunshe ne cikin wata takarda da ministan tsaron jamhuriyar Nijar ɗin Janar Salihu Modi ya aika wa hafsan hafsan sojojin ƙasar, inda ya buƙaci a riƙe ɗaukacin sojojin da shekarunsu suka kai su yi ritaya daga aikin tsaro bisa la'akari da ɗimbin ayyuka da kuma alƙawarraka da ke gaban sojojin a duka faɗin ƙasar, kamar yadda ya shaida. Haka zalika, hukumomin tsaron ƙasar sun ce sun ɗauki wannan mataki ne saboda buƙatar da ke da akwai ta ƙarin sojoji a fagen daga, musamman ma yadda ƙasar ke ci gaba da fuskantar ƙalubale na hare-hare daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai na 'yan ta'adda a yankunan ƙasar da dama. Shugaban ƙungiyar tsofaffin sojoji Musa Tankadiya ya shaidawa BBC alfanun wannan mataki ga yaƙin da ƙasar ke yi da ta'addanci. Cikin matsalolin da muke fuskanta, a cewarsa, har yanzu babu wata safiya da uwa bata rasa ɗanta ba saboda sha'anin ta'addanci. Saboda haka dole ne sai da manyan sojoji a cikin wannan lamari, dole sai an kai manya filin daga, in ji shi shugaban ƙungiyar tsofaffin sojojin, kamar yadda za ku ji ta bakinsa a yanzu haka. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Eh, wannan labarin ya zo wajen mu. Abin da zai sauyawa da yawa ne, don saboda ko nawa kuka ɗauka, in babu waɗanda suke horo akwai matsala. Kuma kun ga cikin matsalar da muke har yanzu babu ya Allah da tawaye, uwa ba ta rasa ɗa ba ko uba bai rasa ɗa ba, saboda halin ta'addanci, don saboda mutanen ga ba su bari mu zamna. Dole 'yan ƙasa, mun so ba mu so ba, sai mu haɗa kanmu.
To amma sojin da ya kai shekarun tafiya ritaya, idan bai tafi ritaya ko ga kuma zai iya aikin yadda ake so?
A ƙwarai ko, ba ga sunan makwabcin mu Burkina ba, masu shekara 71 suna bisa terrain. Zan ce yaki in ka je gida ma me zakai? Zo tulle fason ka so baka so kana mutuwa. Dole ne yaki sai an kai manya filin daga.
Wannan dai shine karo na biyu a cikin ƙasar shekaru 5 da Nijar ɗin ke hana wa sojojinta tafiya ritaya saboda buƙatar da ake da samun yawan su a fagen daga. To sai dai Malam Ismail Mohammed na ƙungiyar Debu Nijar na ganin ko da suke cewa matakin hana tafiya ritaya yana da kyau, amma samar da ƙarin kayan yaƙi ga sojojin shine mafi a'ala.
Wannan kuduri da gwamnatin Nijar ta ɗauka yana da kyau, kuma mun yi amanna da shi saboda zai ƙara ma yawancin sojojin ƙasa namu ƙarfin gwiwa. Amma abin da muke kira da babban murya, ya kamata gwamnatin Nijar duk hankalinta yanzu ta maida shi saman tsaro. A ba sojoji kayan aiki. Yau yaƙi ya wuce a yi shi da ƙananan motoci, yaƙi ya wuce a yi shi da ƙananan bindigogi. Muna kira da babban murya, gwamnati ta zuba kuɗi a samo mayan-mayan makamai a ƙare muna da waɗanga 'yan ta'adda.
To sai dai Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen na ganin mataki mafi mahimmanci da ya kamata Nijar ɗin ta ɗauka shine maido da ɗaruruwan sojojin da ta baiwa mukamin tafiyar da mulki a ofisoshi daban-daban zuwa fagen dagar.
Wannan zance ne wanda yake da mahimmanci, amma abinda a ummul aba'isin shiga cikin wannan matsala, to su wa'annan sojawa suka bar hilayen daga suka dawo cikin birnakai, suka dafe manya-manyan makamai, suka ci gaba da cin karansu babban maka, inda suke ta rabon kasuwanci, kuma suka mai da hankalinsu takamaimai ga yadda za a sai da man feta. Sun yi ma tsaro riƙon sakainar kashi. Amma idan wa'annan sojawa suka yarda su ma su bar wa'annan ofisi ofisi masu sanyi, su ma su shiga hilin daga tare da wa'anda za su je ritaya, to hakika abu ne mai muhimmanci.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zira ido su ga tasirin da wannan mataki na hana sojojin ƙasar tafiya ritaya a wannan shekara ta 2025 za ya yi wajen samun nasara akan 'yan ta'adda a ƙasar ta Nijar da ma sauran ƙasashen Sahel.
To.
Har yanzu dai muna Sahel ɗin, inda a Mali hukumomin mulkin soji suka yi amfani da taron majalisar ministocin ƙasar wajen amincewa da wata doka da ta soke jam'iyyun siyasa, lamarin da haifar da martani mai zafi daga ɓangaren 'yan adawa. A yanzu haka dai fassarar dokar ta sha bamban tsakanin ɓangaren mulki da na siyasa, sakamakon shawarwarin da babban taron ya bayar kan sake fasalin tsarin jam'iyyun siyasar ƙasar. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Babban abin da ya fi damun shugabannin jam'iyyun siyasar ƙasar Mali shine amincewa cikin gaggawa da gwamnatin mulkin soja ta yi da shawarar soke dukkanin jam'iyyun siyasa da babban taron ƙasa ya bayar. A hakikanin gaskiya ma dai wannan ya saba da kundin tsarin mulkin 1992 wanda ya kafa ɗanbar demokradiyyar ƙasar Mali. Hasali ma dai kundin ya tabbatar da wanzuwar kafa tsarin jam'iyyu barkatai a shekara ta 2005. Saboda haka ne Bolan Baro na jam'iyyar CNED ya ce ana nema a yi musu wasa da hankali ne ta hanyar mayar da su saniyar ware.
Il y a une intention politique qui consiste tirer toute la substance de la vie politique.
Ya ce a fili yake cewa akwai wata manufa ta siyasa wacce ta tanadi tsame hannayenmu daga harkokin gudanarwa. Shi yasa a cikin wannan yanayi ake son soke tsarin jam'iyyu barkatai. Kamar dai an samar da wani gurbi ne na doka wanda zai karar tsaye ga kafawa da kuma tafiyar da ayyukan jam'iyyun siyasa.
Juridique qui ne favorise pas l'organisation, le fonctionnement et les activités des partis politiques.
Ɗaruruwan mutane sun gudanar da zanga-zanga a Bamako bisa kiran gamayyar jam'iyyun siyasa da ke fargabar yiwuwar rusa su, inda ta buƙaci a kawo ƙarshen mulkin sojin Mali tare da gaggauta sanar da jadawalin zaɓe. Ko da shi ma Muhammad Sharif Kulibali, shugaban reshen matasa na jam'iyyar Adema, ya zargi gwamnatin Assimi Goita da neman ci gaba da kakkange madafun iko.
On sait quelle est la volonté qui se cache derrière, c'est pourquoi les partis se sont mis ensemble depuis très longtemps.
Ya ce an san manufar da ke tattare da wannan mataki, saboda haka ne jam'iyyun siyasa suka haɗa ƙarfi da ƙarfe tun da jimawa domin kawo ƙarshen abin da ake kitsawa.
Très longtemps pour barrer la route à ce qui est en train de se préparer.
Sai dai a gidan talabijin na gwamnatin Mali, Abdulsalam Diepkele, babban daraktan hukumar kula da yankunan ƙasar, ya yi watsi da sukar da ake wa hukumomi dangane da soke dokar jam'iyyun siyasa, yana mai cewa bata shafi jam'iyyun da ake da su yanzu haka ba.
Des accusations sont faites, notamment au ministère de l'administration territoriale, pour dire que cette loi,
Ya ce akwai zargin da ake wa ma'aikatar cikin gida cewa wannan doka bata tanadar ba, kuma tana ba da damar kafa jam'iyyun siyasa da dama. Saboda haka ne gwamnati ta yanke shawarar soke wannan doka, amma kuma bata shafi wanzuwar jam'iyyu da ake da su yanzu haka ba.
mais qui ne met pas en cause l'existence des formations politiques actuelles.
Su ma dai masana tsarin shari'ar Mali sun nuna da cewa dokar soke jam'iyyun siyasa bata kai ga rusa ƙungiyoyin siyasa da ake da su yanzu haka ba. Amma mataki na gaba shine amincewa da daftarin doka da majalisar riƙon ƙwarya za ta yi kafin shugaban ƙasa ya rattaba hannu a kanta.
To Allah shi kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo mana ƙarshen dukkan makirai da makircinsu daga ƙasar Malin. Kamar yadda kuka saurari rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka dai, masu sauraro, al'amura dai sun kai inda suka kai a yanzu haka daga ƙasashen AES ɗin Nijar, Mali. Kamar yadda kuka saurara dai a yanzu haka dai gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ɗin ta tabbatar da hana dukkan wata ritaya ta dukkan tsofaffin sojoji a jamhuriyar Nijar ɗin domin ƙara ba da gudunmawa don ci gaba da tsare ƙasar da ma kuma ba da tallafinsu a matsayinsu na gogaggun sojoji a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika a Malin dai kun ji yadda ta kaya bayan taron ƙasa kan rushe jam'iyyun siyasa da kuma halin da ake ciki a yanzu haka. Da wannan dai muka kawo ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku dangance da rahotannin da muka kawo muku cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani, ko kuma mu haɗa comment section cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.